أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwarmu cikin wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa aka muna roƙon Allah ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu Allah ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take ya Ubangiji, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, wani ɗan ta'aliki nake da shi a cikin wannan lokaci. Ina kuma roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya wannan ta'aliki ya zamanto sababi na shiryar wa'insu bayan Allah waɗanda suka karkacewa hanya. Akwai wani bayani da zan sa yanzu na ɗaya daga cikin, ka iya cewa ɗaliban ɗariƙa, ka iya cewa shehunan ɗariƙa, ka iya cewa mabiyan ɗariƙar Tijjaniya, shine Dr. Ahmad Al-Azhari. Wato wannan bawan Allahn, dukkanin alamu da rukunai na son zuciya sun tabbata ga wannan bawan Allah ɗin. Dukkanin rukunai na son zuciya da ƙin gaskiya sun tabbata ga wannan bawan Allah, shine Dr. Ahmad Al-Azhari. Ka san gaskiya, ka san gaskiya, kuma ka tuna tsayuwarka a gaban Allah, sai ka zo kana dukan tanki. Zan danna ka, za a ji bayanin da ka yi, zan kuma koma. Idan ka san ɗariƙar ɓata ce, ka fita mana. Dan me sai ka jingina kanka zuwa ga ɓata? Sannan sai ka zo kana wa'insu zantuka, duk mai hankali wanda yake ɗalibin ilimi ya san ɗirkaniya kawai kake. Sannan yana daga cikin wani ciwo da Allah ya jarrabe ka da shi shine nuna iyawa, nuna iyawa, wanda kuma wallahi mu ɗaliban ilimi muka bibiye ka, shirme duk kake. Saboda duk wata matsala sai ka ce sai ka tsoma baki, ga ka Imamu Malik, shirme kawai kake a cikinta. Sai ka ɗebo a ƙawal ba tare da ka yi tarjihi ba, ka zo ka zubo wa jahilai. Sai ka ringa nuna ai wa'insu wanda kai baka kan hanyar da suke kai, cewa ai su ma ga hujjojinsu, ba tare da ka faɗi mawkifinka ba, ka zo ka watso wa jahilai guba. Wanda duk inda aka samu saɓani, musamman irin wannan manya-manyan saɓani, to dole akwai mai gaskiya. Fa ma za ba'da al-haqqi illa ad-dalal. To su malama na addini na musulunci waɗanda suke tarbiyyan mutane, to ba sa irin shirman da kake zuwa kake yi. Amma dai yanzu a taƙaice ƴan uwa, tsaya in sa muku bayanin da yayi, sannan in biyo shi kuma in masa raddi kan bayanin da yayi. Amma akwai alamar son zuciya tattare da kai. Tsaya ku ji bayanin da yake yi. Allah ya kyauta. Kuma irin ku da za a ce za ku yi wa kanku adalci, kai ba ɗalibin shari'a ba ne, idan ana maganar shari'a bai kamata ka ringa sa baki ba. Amma saboda rashin adalci kuka yi wa boko adalci amma ba ku yi wa addini adalci, sai ka zo ka tsomo baki kai sai ka ce wani abu, kuma ga kan matsoracin bala'i, ga kan matsoraci. Allah ya kyauta. Za ku ji abin da yake cewa.
Suka tura ni kusan su ne suka sanya ni yin wannan bidiyon galiban, duk da kwanan nan ana ta hauragiya akan matsalar. Na fahimci cewa mutane da yawa suna da buƙatar takaitaccen bayani akai, kuma an ta tambaye ni. To daga cikin asbab ɗin yin wannan bidiyon shine mutane wasu sun kai a kalle su, wasu ba su kai a kalle su ba, wanda suke haɗa kansu da ɗariƙar Tijjaniya, da suke sakin harshe akan Al-Imamul Mahdi ɗin nan. Imamul Mahdi ɗin nan, hadisai mabambanta ingantattu da sunansa da sunan mahaifinsa da sifofinsa da aikin da zai yi.
Wanda haka yana wajabta ma duk wani musulmi ya zama yana bashi girmamawa na musamman, yana da wani ya ƙudurci girma na musamman game da shi, yana riƙe harshensa game da shi. So da yawa na ji wasu mutane saboda
Kafin ya ci gaba daidai nan, kun ji abin da ya ce akan al-Imamul Mahdi. Ya ce hadisai mabambanta sun zo wanda ya ji 'yan ɗariƙu suna sakin baki game da shi, shi al-Imamul Mahdi ɗin. Ya ce hadisan da suka zo wanda wajibi ne akan duk wani musulmi ya zamanto yana ganin girmansa. To ai shehunanku ne suka rusa wannan girma, shehunanku ne suka ɗora wannan jahilan akan sukar al-Imamul Mahdi ɗin. Shehunanku ne suka yi ƙazamin gini, suka ɗora kansu, suka ƙasƙantar da darajar wannan al-Imamul Mahdi ɗin. Shehunanku dai nono nono na ɗariƙar Tijjaniya. In na ce shehunanku, ya haɗa da Shehu Tijjani, shi ya sa mabiyansa akan raina al-Imamul Mahdi, shi ya sa mabiyansa akan ƙasƙanta al-Imamul Mahdi, shi ya ɗora mabiyansa akan rashin girman ko rashin ganin girman al-Imamul Mahdi. Shehu Tijjani shi ya ɗora su akai. Haka Shehu Ibrahim shi ma shi ya ɗora su akai. Dukkanin shehunanku su ne suka ɗora mabiyansu akan rashin ganin daraja da ƙima da martaba na al-Imamul Mahdi. Shehunanku ne suka ɗora su akai. Yasa kakka zargi mabiya ɗariƙa, zargi shehunanka. Wannan shine ainihin gaskiya, babu munafunci. Zargi shehunanka, kakka zargi mabiya. Shehunanka wanda suka assasa ma ɓatan da kake kai su zaka zarga, amma kakka zargi mabiya. Mabiya su ba ɗora su akai akai ba, ka fita mana in ka san ɓata ne a ciki. Sannan akwai wani abu da kace wai saboda wa'annan hadisan nan da suka zo akan al-Imam al-Mahdi ya zama wajibi duk wani musulmi ya ga girmansa. To duk darajar da Shehu Tijjani ya kaskantar ta al-Imam al-Mahdi, ya ɗaga kansa sama da shi, cewa shi ma daga annabi ya ji. Ai tunda kuka buɗe hanyar rikita addini, to matuƙar kuna kan wannan hanyar haka za ku ta samun cin karo. Yanzu kana buɗe baki ka gaya mana wai kai cewa ai hadisai sun zo akan al-Imam al-Mahdi, kai Dr. Ahmad Al-Azhari kana gaya mana haka, bayan Shehu Tijjani in ya fifita kansa akan al-Imam al-Mahdi sai ce shi ma daga manzon Allah ya ji. Za mu buɗe mu nuna ma wajen. Kaga wannan kun buɗe ƙofa na rikita addini. Nan ga hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbai suka ji suka gaya wa tabi'ai, tabi'ai su ma suka ji suka gaya wa tabi'u tabi'ina, har ya zo wanda ake ce masa silsilatul rijal, wanda ake ce masa as-sanad. Hatta Ibn al-Mubarak ke cewa laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Wa'annan hadisan muminai musulmai suka yi imani da su, suka karɓe su, ya zamanto ma ijma'i gurin yadda da su. Sai kuma nan Shehu Tijjani ya zo daga baya-baya, lokacin da duniya ta gama ɓaci, maɓarnata suka yawa a lokacin, sai ya fito ya ce shi ma Annabi Muhammad yana gaya masa wa'insu zantukan. To kaga dole wa'insu su ringa cewa addinin Musulunci daban, addinin Tijjaniya daban. Nan musulmai suna karɓar hadisi ta hanyar ilimi, ku kuma gashi kuna karɓar hadisai ta hanyar Shehu Tijjani ya ji daga manzon Allah ya qazatan lama naman. Dole a samu rikici ai. Ga tsarin Musulunci, ga tsarin ku. Sannan kuma in kuka tashi, kamar yadda mabiyanku suka tashi, tsarin Musuluncin nan kuke rusawa. Shine abin da kake magana a kai, wai hadisai sun zo duk mumini, duk musulmi ya wajaba yayi imani ya ga girman al-Imam al-Mahdi. Yaya zai ga girman al-Imam al-Mahdi ta hanyar musulmai, Bayan kuma gashi nan ta hanyar shehunansa an karya, an lankwasa, an kaskantar da daraja al-Imam al-Mahdi, an ɗaukaka ta Shehu Tijjani. Ya za a yi su ga mutuncinsa? Ya za a yi su ga darajarsa? Ya za a yi su ga ƙimarsa? Wannan duk aikin shehunanku ne, gubar da suka baku kenan. Shi yasa kaka zarge su, zargi shehunanka. Shi yasa nace kai akwai alamar son zuciya tattare da kai. Haka kwanaki ka fito kai bayani, kake cewa akwai 'yan ɗariƙar da suke da aƙidar komai Allah, kace kai ka san su, kuma duk ɗan ɗariƙar da yake sauraron ka ya san akwai 'yan ɗariƙar da suke da aƙidar komai Allah, suna cewa sirrin Allah ne, kada a gaya wa kowa. In suka haɗu da kai cikin ɗaki za su ce ma fa komai Allah ne, yace amma ba sa faɗi a waje. Wannan sirrin kuma sai muka duba cikin littattafai na su Shehu Tijjani da su Shehu Ibrahim, su ne suke cewa ku ringa ɓoyewa aƙidan nan ta komai Allah. Sai muka ga gashi a nan shehunanku suna a ɓoye, ka a bayyana. To yanzu in ka tashi 'yan ɗariƙar zaka zarga ko shehunanka? A ƙa'idar adalci, a ƙa'idar hankali, zargi shehunanka. Amma wai sai ka koma kake dukan tanki, sai ka koma kake zargin mabiya, kuma ga waɗanda suka ɗora mabiya a kai. A gurguje, kamar yadda na ce ma, dukkanin wani abu da su wa'yancan jahilai da kai kira a ɗariƙa, ko waɗanda ba su kai kai magana a kansu ba, ko irin wauta da kaji suna yi, to ba kowa ne ya ɗora su akan wannan wautar ba, ba kowa ne ya ɗora su akan wannan jahilcin ba da kake faɗi suna yi, ba kowa ne ya ɗora su akan cin mutuncin da suke wa al-Imam al-Mahdi ba, face Shehu Tijjani da sauran shehune su ne suka ɗora su akai. Su suka ringa koɗa kansu, suka ringa ƙasƙantar da daraja al-Imam al-Mahdi ɗin nan. To jahili in ka bar shi ba ƙa'ida, babu dabit, ai ba zai tsaya inda kai kake ganin ya kamata a tsaya ba. Illar biɗa kenan, ba ta da ƙa'ida, ba ta da dabit, ɗirkaniya ce, awon igiya ce, biɗa kenan ai. Allah subhanahu wa ta'ala ya sa mu dace. Da haka kamar yadda na danna ka kai bayani, yanzu kuma zan nuna ma ai wa'annan waɗanda kake zargi ba su ya kamata ka zarga ba, zo nan cikin littattafanku. Eh, shehunanka ya kamata ka zarga, shine adalci. Dan Allah tsaya ku ji na karanto muku wani waje. Shi yasa fa a ƙa'ida ta adalci in zaka fita ka fita kawai. Eh, amma ka zo wai kana sukan mabiya, ya za a yi ka soki mabiya ga waɗanda suka ɗora mabiya a kai in dai kai adali ne? Gashi wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne, gashi wannan littafin Jawahirul Ma'ani ne, gashi littafin Jawahirul Ma'ani ne. To in ka je can cikin Kitabun Rima, da Allah tsaya ku ji in karanto muku abinda shehunsu ya faɗi akan al-Imam al-Mahdi. Kun ga shafi na 413, Kitabun Rima. Tsaya ka ji abin da shi shehun yake faɗi dan girman Allah. Shehu Tijjani ne ya faɗi, yace gashi, yace wa qala radiyallahu ta'ala anhu wa ardahu wa anna bihi amin. Shehu Tijjani yace inna jami'al awliya'i, yace lallai dukkanin waliyai kakaf, yace yadkhuluna zumratana, za su shiga tawaganmu, dukkanin waliyai kakaf, inji Shehu Tijjani. Wa ya'khuduna awradana, Shehu Tijjani yace bayan dukkanin waliyai kakaf sun shiga cikin ɗariƙanmu, sun shiga cikin tawaganmu, kuma za su karɓi wuridanmu. Shehu Tijjani yace wa yatamassakuna bi tariqatina, kuma za su yi riƙo da ɗariƙanmu, inji Shehu Tijjani, min awwalil wujudi ila yawmil qiyamati, tun daga farkon halitta, tun daga zamanin Annabi Adam kenan har izuwa ranar alƙiyama. Kaji dukkanin waliyai za su shiga ɗariƙarsu, za kuma su karɓi wuridansu, sannan za su shiga tawagarsu. Sai ya ce hattal Imam al-Mahdi, ya ce kai haffa Imamul Mahdi ma radiyallahu anhu, shi ma ɗin dai Allah ya ƙara yadda gare shi, iza qama, in ya tashi, akhirar zamani, a ƙarshen zamani, ya akhudhu anna, to daga gare mu shi ma zai karɓa. Shehu Tijjani ya faɗi daga gare su zai karɓa. To yanzu in wani ya zo ya ce shi Imamul Mahdi ɗin nan wane shi, ana magana Shehu Tijjani, da Allah waye ya ɗora shi akai? Dan Allah waye koya masa? Dan Allah waye ya sanar da shi wannan ɓarnar? Gashi Shehu Tijjani yana faɗi har Imamul Mahdi ma iza qama, in ya tashi, akhirar zamani, ƙarshen zamani, ya akhuzu anna, zai karɓa daga gare mu musu Shehu Tijjani, har Mahdi ɗin ma. Ba nan zai tsaya ba, wa yadkhulu zumratana, sa'an nan zai shiga cikin tawagan mu shi Imamul Mahdi, in ji wa? In ji Shehu Tijjani. Yace ba'ada mamatina, bayan mutuwan mu, wantiqalina, da kuma ciruwan mu, ila daril baqa'i, zuwa gida na dawwama. Dan Allah nan wane ne dan girman Allah yasa a soki Imamul Mahdi a nan? Dan Allah waye ɗora jahilai akai? Duk mutumin da zai karɓa daga gare ka, ai kai ne sama da shi. Shi yasa malaman usulul fiqh suke ta'arifin al'amru, suke faɗin haƙiƙaninsa, suka ce ya'ati min al'a'la ila al'adna. Wannan al'amru kenan, ya'ati min al'a'la ila al'adna, umarni yana zuwa ne daga na sama zuwa na ƙasa. Dan Allah yanzu shi yasa manzon Allah fa ya faɗi cikin hadisi, ya ce yadul ulya khairun min yadis sufla, ya ce hannun da ke sama shi yafi alkhairi da hannun da ke ƙasa. Hannun da ke bayarwa shine sama, hannun da yake karɓa shine ƙasa. To kuma gashi ƙiri-ƙiri nan Shehu Tijjani ya ce idan Mahadi ya tashi, gashi ya ce in ya tashi, ya ce iza qama, kaga in ya tashi, akhirar zamana, a ƙarshen zamani, ya akhuzu anna, zai karɓa daga gare mu. Kaga Shehu Tijjani ne ke sama, Mahadi ke ƙasa. To wannan ya kamata ka zo ka gyara, wannan ya kamata ka zo ka ƙaryata, wannan ya kamata ka zo ka rushe. Dr. Ahmad Al-Azhari, wannan ya kamata ka zo ka rushe, ka ƙaryata, ka ce ƙarya Shehu yake a nan. Sannan ya ce wa yadkhulu zumratana, sa'an nan Mahadi ɗin zai shiga cikin tawaganmu, ba'ada mamatina, bayan mutuwanmu. Yanzu dan Allah, Shehu Tijjani shine shugaban ɗariƙa, Mahadi kuma ya shiga cikin ɗariƙar tasa, a ce ai Mahadi ne sama? Kai ka taɓa ganin inda aka yi haka? Kai tsaya ka ji wata kalma da shi Shehu Tijjani ya faɗi, wanda dukkanin wanda ya zo ya zagi al-Imamul Mahdi to Shehu Tijjani ne. Ga abin da Shehu Tijjani yake faɗi cikin wannan fejin da ya gashi abin da yake faɗi, ka kula da kyau ka kalla. Shehu Tijjani ya ce wa aqulu lakum, ina gaya muku, ina cewa da ku, inni Shehu Tijjani cikin Kitabun Rima ya ce inna maqami inda Allah ta'ala fil akhirati. Shehu Tijjani ya ce lallai matsayina a gurin Allah ranar alkiyama, ya ce la yasiluhu ahadun min al-awliya'i, la yasiluhu ahadun min al-awliya, ya ce kai babu wani ɗaya daga cikin waliyai da zai kai shi kakaf. Yace wala yuqaribuhu, babu wani daga cikin waliyai da zai kusanci matsayina a wajen Allah, inji Shehu Tijjani. Yace man kabura sha'anuhu, wanda sha'aninsa ya girmama ba zai kai matsayina ko ya kusance shi ba. Yace wala man sagura, ko kuma wanda sha'aninsa ya zamanto kankani ƙarami, to bai isa ya kai matsayin Shehu Tijjani a wajen Allah ba. Sannan sai Shehu Tijjani ya ce wa inna jami'al auliya, ya ce lallai dukkanin waliye kakab, min asri sahabati, tun daga zamanin sahabbai, ila nafkhi fi suri, har zuwa Abu Saqawu, ya ce laysa fihim man yasilu maqamana wala yuqaribuhu li bu'di maramihi an jami'il uquli wa su'ubati menene wa su'ubati maslakihi an akabiril fuhuli.
Gashi Shehu Tijjani, mu koma baya. Shehu Tijjani gashi ya ce dukkanin waliyai daga nan, wa inna jami'al auliya, ya ce dukkanin waliyai kakab, inji Shehu Tijjani, min asri sahabati, tun daga zamanin sahabban Annabi Muhammadu, inji Shehu Tijjani. Dukkanin waliyai tun daga zamanin sahabbai. Da Allah, su waye a zamanin sahabbai? Sai ka ce sahabban. Min asri sahabati, tun daga zamanin sahabban nan, inji Shehu Tijjani, dukkanin waliyai ila nafikh fi suri, har zuwa ai busa cikin ƙaho. Yace laysa fihim, babu a cikin su, man yasilu maqamana, wanda zai kai matsayin mu a wajen Allah, musu Shehu Tijjani. Dan Allah, in wani ya zo ya ce mahadin nan bai kai Shehu Tijjani ba, mahadi ɗin nan shi ɗin wa? Dan girman Allah, wa ya dora shi akai Shehu Tijjani, in dai kana da hankali? Tunda tun daga zamanin sahabbai har zuwa busa ƙauya ce ba wanda ya isa ya kai matsayinsa. Sannan ya ce wala yuqaribuhu, hakan nan babu wanda ya isa ya kusanci matsayin Shehu Tijjani. Yace li bu'di maramihi an jami'il uquli, saboda shi Shehu Tijjani wannan matsayin nasa yayi nisa, an gane, yayi nisa ga dukkanin hankula, ya kece, ya tsere. Babu wani wanda zai yi buri ko kuma ya yi sha'awar ko ya yi nufin kamo Shehu Tijjani saboda nisan wannan matsayin nasa. Sannan ya ce wasu ubati maslakihi, saboda hanyar da Shehu Tijjani ya shiga hanya ce mai wahala. Ala akabirul fuhuli, manya-manyan waliyai da kake kallon su, mazaje jigajigai, ba su isa su je nan ba. To tsaya ka ji da Allah. Sai ya ce walam aqul lakum zalika, ban gaya muku haka ba fa hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wasallama tahaqquqan, a wani wannan din tahqiqan. Yace walam aqul lakum zalika, ban gaya muku hakan ba hatta sami'tuhu minhu sallallahu alaihi wasallama, ya ce har sai da yaji daga manzon Allah. To yanzu kana cewa ai ga hadisai nan sun zo akan al-Imam al-Mahdi, shi kuma gashi nan Shehu Tijjani yana fifita ta kansa akan al-Imam al-Mahdi, yana cewa Annabi Muhammadu ne ya gaya masa. Inda kuka rikita addinin kenan ai. Musulmai suna karɓa daga manzon Allah ta hanyar ilimi, ta hanyar silsila, an wane an wane, ta hanyar sanadi, wanda yanda Sufyan ke faɗi cewa al-isnadu silahul mu'min, shi wannan isnadin makami ne na mumini. Ibn al-Mubarak yana cewa al-isnadu min ad-din, laula al-isnadu laqala man sha'a ma sha'a. Gashi babu isnadi, Shehu Tijjani yana cewa matsayin nan da ya bawa kansa fa daga manzon Allah ya ji. Wanne za mu ɗauka? Nan kun ce manzon Allah ya faɗi, can musulmai sun ce manzon Allah ya faɗi. Shi yasa kada ka zargi kowa, zargi shehunanka. Shine magana adalci. Shi yasa nace akwai ka da alamun son zuciya. Waɗannan littattafan zaka rushe, ba masu bin littattafan ba. Ai in kace zaka rusa wa'ancan mabiya da suke munanan maganganu ga al-Imam al-Mahdi, ga abin da ya kamata ka yi nan ka bar shi, kana dukan tanki. Ta ya za a yi ka sare maciji? Ta ya za a yi ka kashe maciji baka sare kansa ba? Nan ne kan macijin ai cikin littattafanku. Amma saboda son zuciya sai ka tafi kana wani ɗibga ɗibga a can, kana wani ɗirkaniya. Ga gurin kuma da aka bayar da damar zagi da suka na al-Imam al-Mahdi cikin littattafanku. Shi yasa na ce Allah kana da alamun son zuciya. Kai ƴan uwa, ba nan aka tsaya ba fa. Kaga nan sun faɗi cewa har Imamul Mahdi, inji Shehu Tijjani, ya ce iza qama akhiraz zamani, in ya tashi a ƙarshen zamani, ya akhuzu anna. Yace daga gare mu zai karɓa shi al-Imamul Mahdi, daga gurin mu zai karɓa. Yadul ulya khairun min yadis sufla, haka manzon Allah ya ce. Da Allah ya karɓi wurin Shehu Tijjani kuma sai ya fi Shehu Tijjani? Kai ka taɓa ganin ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani da ya fi Shehu Tijjani? Kuna wasa da hankalin kanku. Kai ka taɓa ganin ɗan ɗariƙar Shehu Tijjani da kuma ya fi Shehu Tijjani matsayi?
Kai ka taɓa ji? Kai ka taɓa ganin mabiyin annabi da ya fi annabin? Kai ka taɓa gani? An taɓa yi? Dan matsayin Shehu matsayin annabi ne. Haka yake cikin littattafanku. Kai shi yasa ma aka ce idan Shehu ya faɗi kamayar, to annabi ne ya faɗi kamayar. Haka yake, ba shakka. Shi yasa wannan abubuwan da suke cikin ɗariƙa da na karanto ma cewa hatta al-imam al-mahdi radiyallahu anhu idza qama akhir az-zamani ya'khudhu anna wa yadkhulu zumratana. Wannan abu da Shehu Tijjani ya faɗi a nan, to a nan kuma aka ce in dai kace ba haka ba, annabi ne ya ce kace ba haka ba. Gashi gashi shi ma cikin littafi. Kun rikita musulunci, kun ɓata addini, kun sa wa jama'a shakku, kun ƙirƙiro zantuka na tatsuniyar banza, kuna jingina wa annabi, kuna cewa shi ya haɗu da Shehu ya faɗi. Wallahi manzan Allah ba zai mana haka ba, wallahi ya fi ƙarfin ya mana haka. Ya gaya wa sahabbansa wani abu daban, sannan ya je ya haɗu da Shehu Tijjani ya gaya masa wani abu daban. Wala ƙarya kuke yi. Wallahi annabi ya fi ƙarfin ya haka. Kai, ko su Imamu Malik wallahi sun fi ƙarfin su haka, ballantana su abbai ko tabi'ai. Su Imamu Malik ma sun fi ƙarfin su haka. Yasa wayan suke cewa addinin ku daban, na musulunci daban fa. Ta ya annabi Muhammad zai faɗi wani abu ga sahabbai su rawaito mana, sannan kuma ya koma ya gaya wa Shehu Tijjani wani abu daban? Inda aka samu matsalar kenan. Ai da kuka yadda yana kawo Shehu Tijjani saƙo annabi Muhammadu, to dole a samu cin karo. Su wa'ancan 'yan ɗariƙa suna duban abubuwan da Shehu ya faɗi akan al-Imamul Mahdi, shi ma ɗariƙarsu zai shiga, zai karɓa daga Shehu Tijjani, da aka Shehu Tijjani sama yake da al-Imamul Mahdi, shi ɗinwa, shi kaza, shi kaza, shi kaza. Shehu ne ya ɗora su akai. Zo ka warware wannan. Ina Shehu ya haɗu da annabi Muhammad ya gaya masa haka? Zo kai bayani. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Ahmad Al-Azhari, zo kai bayani. Ina Shehu Tijjani ya haɗu da annabi Muhammad ya gaya masa haka? In Mahdi ya zo, sai ya shiga ɗariƙarsa, sai ya shiga tawagarsa, sai ya karɓa daga gare shi. Zo kai bayani, ina Shehu Tijjani ya haɗu da annabi Muhammadu? Wannan shine bayanin da al'umma suke so su ji. Amma duk wani zargin 'yan ɗariƙa da za ka yi, ka ce wai suna raina al-Imamul Mahdi, ka ce ai suna ƙasƙantar da shi, Shehu ne ya ɗora su akan ƙasƙantar da shi, ya ɗaga kansa. Da haka zo ka gaya mana ina ne Shehu ya haɗu da annabi Muhammad har ya gaya masa waɗannan zantuka akan al-Imam al-Mahdi. Ai da a ce ma manzon Allah bai yi magana akan al-Imam al-Mahdi din ba, to gwara gwara. To amma yayi magana a kansa, amma ku ringa nuna ya ɓoye waɗannan zantukan na cewa akwai Shehu Tijjani da za a yi shi mahadin nan ɗin nan da na faɗi, wanda sunansa kaza, wanda haka duk manzon Allah ya yi bayani, amma ya kasa bayani, ya ƙi yin bayanin cewa to ai zai shiga ɗariƙar Shehu Tijjani, saboda kun raina wa kanku hankali. Sannan ka zo wai kana cewa wai ai ƴan ɗariƙa suna baka mamaki, suna fitowa suna baƙaƙen kalmomi ga al-Imam al-Mahdi, wai duk musulmi ya kamata ya gan shi da ƙima da muhimmanci. To kar su ga zancen Shehu Tijjani da muhimmanci kenan. To tsaya ka ji hukuncin su in suka ƙi yadda da wannan tatsuniyoyin na cewa Imam al-Mahdi shi ma ɗan ɗariƙa ne, sai ya bi su Shehu Tijjani, sai ya shiga tawagar Shehu Tijjani. In ba su yadda ba, kafirai ne su ma a ɗariƙance. Shi yasa ɗariƙa ce akwai matsala, kakkare yana kanka hankali. Ɗariƙa ce akwai matsala, ka batta kawai shine. Amma duk wani zuwa da zaka kana ta wannan ɗirkaniya kake, masu hankali suna kallon ka. In zaka bari, ka bari. Za nuna ma matsayinsu in suka ce ba su yarda da abin da Shehu Tijjani ya faɗi ba. Tsaya ka ga matsayinsu. Gashi Shehu Ibrahim ya kawo, gashi a cikin Kashiful Ilbas a an Faidatul Khatim Abil Abbas. Tsaya ka ga matsayinsu in ba su yarda da Shehu Tijjani ba. Gashi inda Shehu Ibrahim ya kawo, ya ce wa min kalami Sayyidi Ali al-Khawwas Radiyallahu anhu ya ce fakama annahu yajibu al-imanu bil anbiya'i kullihim wa tasdiquhum wa mahabbatuhum, kazalika al-awliya. Yace kamar yadda imani da dukkanin annabawa ke wajaba, gazgata su yake wajaba, in annabawa sun faɗi dole a gazgata su, wa mahabbatuhum dole a so su, san su yana wajaba. Yace kazalikal awliya, su ma waliyai haka. Yace wa man itaqada al awliya kullahum, duk wanda yayi imani da dukkanin waliyai kakab, illa wahidan, sai dai waliyi guda ɗaya ya ƙi imani da shi, bi ghairi udhrin shar'iyyin, ba tare da wani uzuri na shari'a ba, faqad kazzaba bil jami'i, to haƙiƙa ya ƙaryata dukkanin waliyai kakab. Wa baraza Allah bil muharabati, yayi fito na fito da Allah su yaƙi. To tsaya ka ji. Wa man radda da'awata waliyin, dukkanin wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi, waliyi ya faɗi ya ce bai yadda ba. Shehu Tijjani ya ce Imamul Mahdi ma in ya tashi a ƙarshen zamani daga gare mu zai karɓa, yana cikin ɗariƙanmu, sai ya karɓi wurdinmu, sai ya zama yaronmu. To in ɗan ɗariƙa ya ce bai yadda ba, to tsaya ka ji hukuncinsa, kafirci ne. Wa man radda da'awata waliyin, duk wanda ya mayar da wata da'awa ta wani waliyi, faqad radda da'awata nabiyyin, haƙiƙa ba shakka tabbas da'awar annabi ya mayar. To in suka ce ba su yadda da abin da shewuninsu suka faɗi ba, to annabi ne ya faɗi, ba su yadda ba, shine hukuncinsu a ɗariƙa. Gashi cikin Kashiful Ilbas. Shi yasa fa abin da nake gaya ma kawai ka daina wannan abin. In kana yi, wallahi ni dariya ne kake bani, kana ba wa ɗaliban ilimi dariya. Nan ne jijiyar sharrin, ita za ka sassaƙe. Nan ne jijiyar sharrin. Jijiyar sharrin na gindin shehunanku. Su suka nuna Imamul Mahdi ɗin nan ba kowa ba ne, su suka nuna ba shi da matsayi, a ƙarƙashin Shehu Tijjani yake. To duk abin da suka faɗi nan ne aka koya musu. Shi yasa kai yanzu kana cewa ai manzon Allah ya faɗi, a wajen musulmai kenan, ba wajen ƴan ɗariƙa ba, cewa manzon Allah ya faɗi Imamul Mahdi ɗin nan kaza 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 kaza, a wajen musulmai kenan. Amma a wajen ƴan ɗariƙa ga abin da suka ce Shehu Tijjani ya faɗi, kuma shi ma ya ce annabi ne ya gaya masa. Kaga inda kuka rikita abin ko? Musulmai suna karɓa an wane an wane an wane, shi kuma Shehu Tijjani daga manzon Allah yake karɓa. Kun ga inda kuka rikita addinin ko? To dole dole a samu cin karo. Mu muna duba mahangan musulunci, ku kuma kuna duba mahangan Shehu Tijjani, shi daga annabi yake karɓa. To dole a samu cin karo, ku rikita addini, ku rikita mabiya, ku rikita musulunci, ku ɓatar da mutane, saboda hanyoyi biyu ne daban-daban. Can kun ce Shehu Tijjani yana rawaitowa daga annabi, nan musulmai gashi an wani an wani suna rawaitowa daga annabi. Sai kuma abin da ake rawaitowa daga annabin nan sai yake cin karo da abin da Shehu Tijjani yake rawaitowa daga annabi. To nawa ya kamata ka ƙaryata kai Dr. Ahmad Al-Azhari? Shine adalci, shine ba san zuciya. Sai ka ce to nan manzon Allah ya yi magana akan al-Imam al-Mahdi ɗin nan kaza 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 kaza, da haka zancen manzon Allah. Nan kuma tatsuniyoyin da Shehu Tijjani ya faɗi, ya ce al-Imam al-Mahdi ɗin nan a ƙasansa yake, ɗariƙarsa zai shiga kaza, har ya fi kowa, dukkanin waliyai ya fi su, har izuwa Abu Saqawo, ya ce kuma bai faɗi haka ba sai da ya ji daga manzon Allah. Sai ka ce to ƙarya ne nan. Eh, sai ka ce ƙarya ne nan. Shine kawai kayi adalci. Amma ka zo kana ta ɗirkaniya, ka buge can, ka bugi can, ka ana kallon ka ana ma dariya, kai kana kallon ilimi kake watsawa. In kana so ka watsa ilimi, kun rajulan, kasance namiji. Eh, kasance namiji. Eh, namiji zaka kasance, ka ce ƙarya ne bai ga annabi ba, ka ce ƙarya yake abin da ya faɗi, ka ce wanda musulmai suka rawaito ke cikin littattafai shine maganan manzon Allah. Yawa, to sai ka kasance namiji. To kaji su ma in suka ƙaryata ga hukuncin su. Wa man radda da'awata waliyin faqad radda da'awata nabiyyin. In Shehu Tijjani ya ce Mahdi a ƙarƙashin sa yake, dan ɗariƙa ya ƙaryata, to ya kafirta. Haƙiƙa annabi ne ya faɗi ya ƙaryata, in ji Shehu Tijjani. Wannan shine abin da yake akwai. Yasa kamar yadda kuma kwanaki ka zo ka faɗi wata magana Za in sa ka aji ka. Nan ma ai ka faɗi. Eh, wannan dai ga raddin da za mu yi ma a nan. Eh, wannan ga raddin da za mu yi ma a nan. To da haka wannan abin da cikin littattafan nan zaka ƙaryata.
Galiban duk da kwanan nan ana ta hauragiya akan matsalar, na fahimci cewa mutane da yawa suna da buƙatar takaitaccen bayani akai, kuma an ta tambaye ni. To daga cikin asbab ɗin yin wannan bidiyon shine mutane wasu sun kai a kalle su, wasu ba su kai a kalle su ba, wanda suke haɗa kansu da ɗariƙar Tijjaniya da suke sakin harshe akan Al-Imamul Mahdi ɗin nan. Al-Imamul Mahdi ɗin nan, hadisai mabambanta ingantattu da sunansa da sunan mahaifinsa da sifofinsa da aikin da zai yi. Wanda haka yana wajabta ma duk wani musulmi ya zama yana bashi girmamawa na musamman, yana da wani ya ƙudurci girma na musamman game da shi, yana riƙe harshensa game da shi. So da yawa na ji wasu mutane saboda ƙungiyanci da jahilci da san rai suna sakin harshe game da Al'imamul Mahdi, suna faɗan abin da duk wanda ba Tijjani ba in ya ji magana ƙarke sai sun sa mai kulli ma akan Tijjaniyar gaba ɗaya.
Tunda ai ba littafi, ai kana ji, dole a sa kulli ai. Nan ga littattafan musulunci tun kafin a haifi shehun ake karantawa, ake addini, zancen al-Imamul Mahdi ɗin nan yake. Nan kuma shehu ya zo ya kaskantar da al-Imamul Mahdi, ya ɗaga kansa. To dole mutum mai hankali ya ga kai wannan ya ci karo da na Annabi Muhammadu. Shi yasa kana ji, in zaka fito a mutum, ka fito a mutum. Abin da yake cikin littattafan ku na ɗariƙa kan al-Imam al-Mahdi zai shiga ɗariƙa, zai karɓa daga Shehu Tijjani, zai kaza, ka ce ƙarya ne. Na Annabi da ya faɗi cikin hadisi shine daidai, ka huta. Ma duk wani son zuciyarka da za ka yi, ka yi kwana, ka bugi can, ka bugi can, duk shirme kake yi. Shi yasa ƴan uwa zan ɗan sa number kira saboda na ga lokacin sallah yayi, akwai zama na biyu, zan dawo bayan an yi sallah bi iznillahi ta'ala. Ko kuma ma yanzu na bar shi duka, zan dawo in Allah ya yarda zama na biyu. Yasa kawai in zaka fita ka.